الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، manya-manyan baki wadda wato suka zo wannan zama saboda babban bakon da Allah ya karrama mu da shi yau, a Gwani Ali, wanda ya zo mana daga jihar Maiduguri, gwani dan gwani, a jikan gwanaye, kuma babban malami wato na ilimomi na addinin musulunci da ilimin larabci, kuma babban amini na Ashek Shutaim Al-Miskin a Maiduguri, wanda yau Allah Ubangiji ya karrama mu da bakuntakansa, wanda za a yi kwarya-kwaryan majalisi domin mu fa'idantu daga albarkansu da ilimomin da yake kirjinsu da kuma hasken anwaru na ma'arifa da Allah Ubangiji ya aje a zukatansu. Hakika wannan haɗuwa sa'ada ce mai girma da rabo mai girma a gare mu, wanda muna ƙirga ta daga cikin abubuwan da muka samu na farin ciki a wannan rana. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa abin da zai gaya mana na ilimi ya amfanar da mu cikin addininmu da duniyanmu. Kuma kowa da kowa ya sani, kowa da kowa ya sani ilimomi na abin da ya shafi wato sufaye wani ilimi ne mai tsada da ba a bola yake ba. Ilimi ne wanda sai an hau ƙololuwa na maratibuddin, an je zuwa ga al'ihsan, sai a tarar da abubuwan da yake cikin wannan tafiyan asairu ilallah, wanda ba ya da iyaka, iyakansa kenan alwusulu ila mardatillah. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa abubuwan da za mu ji ya gyara kurakuranmu, ya zamo mana kuma sanadi na fahimta a cikin addinin musulunci da ɗariƙan Maulana Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu anhu. Fadilatu Sheikh Goni, faltataqaddam wal tatafaddal mashkuran. Lallai za mu samu karatun Qur'ani. Na yi gaba gadi, ko ban ce na shige gaba ba a sani ba. Za mu ji karatun Qur'ani, mu ji diwan, sai mu je kai tsaye insha Allah. Wa zai karanta Qur'ani? Sheikh.
Nafsu Zakiya.
Nafsu Zakiya. Nafsu, zo. Zo ka karanta. Ya zo nan, ya zo nan, ya zo nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. لقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. والذين كفروا بذنبهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Yaron ya fito mana. Wanda yake yi ka juya masa.
صدق الله.
Allahu Akbar. Wannan da kuke gani Sayyidi Muhammad Nafsu Zakiya kenan, ɗan Sheikh Burhanuddin, Wanda alhamdulillahi, wallaisu yasri sirrahu lil furhadi, in ji Ibnu Nasir, mai yaban Ibnu Nasir. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Mun saurari karatun Alkur'ani, yanzu kuma kai tsaye za mu ji diwani na Maulana Shekul Islam daga bakin ɗan uwa As-Sayyid Al-Imam Shafi'i. Ya Hadrat Shafi'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطف لنا بزفر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه يزول عذاب آن منك زواله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه يتم لبرهم الحقير وصاله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه يكون عدو شد منك وباله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه متى لاح من فوق السماء هلاله. لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسس الأصحاب طرا وآله. الله لا إله إلا الله، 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 الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi al-Imam Shafi'i. A kai tsaye yanzu za mu tafi zuwa ga babban bakonmu a Sheikh Gwani Ali, wanda za mu saurari gwalagwalan bayanai daga gare shi insha Allah. Akramakallahu, faltatafaddal mashkuran. Bismillah, akramakallah.
الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله كلهم نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine wanda ya kasance ya haɗa mu a wannan waje mai albarka. A gefe na na hannun hagu, kafin in zo wajen dama na, malamina ne Sheikh Muhammad Nasir, a baya ga kuma Sheikh Burhanuddin, a gefe na na hagu ga Imam Junaidu. Ni na san a cikin gata nake yanzu. Waɗannan ko da a ce ba a ce komai ba, an gansu a Shabul Fati ya fita. In an gansu an san suna ɗaya daga cikin shabab ɗin da a yanzu musulunci take bukatar su, take amfanarwa da waɗansu da su. Musulunci tana amfanar da waɗansu da su. Musulunci addini ne dama wanda yake da sauki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dina yusuf, addini mai sauki ne. Ba zai yi ka aikata addini da jahilci ba, sai ka nemi ilimi. Kuma ba yadda za a yi ka aiwatar da addini ba tare da aƙida ingantacciya ba. Ingantacciyar aƙida ana samun sa ne a cikin sufaye. Kusantar Allah subhanahu wa ta'ala da yawaita ambaton Allah, wannan shine aikin sufaye. Allah ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni zan ambace ku, ku gode mun kada ku butulce mun. Godiya a nan shine mutum bayan ya samu kansa a cikin musulunci, yana sallah, yana azumi, to ya tabbatar da cewa lalle yana ambatan Allah, zikiri. Yanzu idan ka ce wa mutane su yi zikiri, sai mutum ya ce ni zakiru ne, zikirin an barwa zakirai su kaɗai. Idan mutum ka ce masa ya ambaci Allah, yana ganin kawai aiki ne na 'yan Tijjaniya kaɗai, 'yan ɗarika ne suke ambatan Allah. Shi zai tuka mashin nasa ya tafi yawonsa, ya bude shagonsa, in ya ga ana zikiri zai ce wannan aiki masu layilayi ne, masu lailama ne, masu la ilaha illallah, wannan aikin su ne. To duka rashin sani ne, rashin sanin ambatan Allah ne da falalar da yake ciki. Alayhi salatu wassalam yake cewa masalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin wanda yake yin zikiri, wallazi la yadhkuru rabbahu, da wanda kuma baya yin zikiri, idan aka hada su kamasalil hayyi wal mayit, kamar rayayye ne da macece. Ashe a duniya akwai waɗanda A rayuwarsu suna ganin kamar rayayyu suke, amma a gurin Allah su matattu ne. Mai zikiri da wanda baya zikiri kwata-kwata ba za su iya haɗuwa su zama daidai ba. Misali, wanda yake yin zikiri, me yake faɗa? La ilaha illallah. Wannan kalmar kalma ce mai saukin faɗa a harshe, amma girmansa, girman kalmar ba zai misaltu ba a gurin musulmai inda za su yi tafakkuri a ciki. A cikin Alkur'ani Allah ya nanata la ilaha illallah da sunaye da dama. Misali, Allah yake cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. Sayyidina Abdullah ibn Abbas da ya zo fassarar wannan ayan hablullahi, hablullahi matin, ya ce ai ana nufin kalmar la ilaha illallah. Gaba ɗayan ku haɗu a kan igiyar Allah, igiyar Allah ita ce kalmar la ilaha illallah. To a nan musulmi an ce gaba ɗaya ku haɗu a kan wannan kalmar, kai kuma da kai da wannan kalmar sai a wajen kiran sallah ko a wajen tahiyya, in ka ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah, shikenan ba za ka sake faɗin la ilaha illallah ba sai wata tahiyya. Ba mamaki ka zama ladan ne sai ka riga nanatawa, amma banda kai a masu yawaita faɗin la ilaha illallah a wannan yinin, a kullum aka karayu. To ashe a nan wannan falalan banda kai, falalan masu samun wannan falalan la ilaha illallah banda kai. Allah ya kira wannan kalmar da wata siga daban kuma har yanzu a cikin Alkur'ani. Allah yake cewa iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa. Anan tsarkakakken kalma wanda ake nufi kalimatu taqwa, kalma wanda take sa tsoron Allah a ganka, ta sa maka tsoron Allah a cikin zuciyarka, a ganka a fuskarka a ga tsoron Allah, a yanayinka a ga tsoron Allah, a aikinka a ga tsoron Allah. Babu kalma kamar la ilaha illallah. Yawaita faɗinsa ake so, zai sa maka tsoron Allah. A wata siga daban Allah ya sake kiran wannan kalmar a Qur'ani, yake cewa alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan tayyibatin ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha. Al-kalimatu tayyiba ana nufin kalmar la ilaha illallah ne, inji Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. To wannan kalmar waɗanda suke da'ira ko suke lazumtarsa ko suke tsaye suke yinsa ko suke zaune suke yinsa, ana ganin kamar wata ƙungiya suke yi wa aiki a tunanin wasu, ko kuma su ɗin nan kawai sun ware kansu ne don daɗin kansu suke yi. Ba a ɗauki wannan fannin a matsayin ibada ba a society mu, musamman ma a Najeriya haka aka ɗauka. Yanzu ana zikiri wani zai wuce da ce a masu zikiri ne ashe, ba zai ce masu ibada ba, ba zai ɗauka ibada suke ba, a yana ganin kamar nishaɗi suke yi. A yadda aka yi wa abin fahimta kenan, ba a ɗauke shi a matsayin ibada ba dukkaninmu, wanda suke yi ne suka ɗauke shi a matsayin ibada. To kalmar tana da faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana gaya mana martaba na la ilaha illallah a cikin hadisin Ummu Hani binti Abi Talib, ‘yar uwar Sayyidina Ali alayhi salatu wassalam, yake cewa qawlu la ilaha illallah la tatruku zamban. Faɗin la ilaha illallah bai barin zunubi tattare da wanda yake faɗinsa. To yanzu idan aka dubi masu faɗin la ilaha illallah, hasali ma sai aka samu waɗansu shaidanun malamai a gefe suna ce musu su ‘yan bid'a ne, kafurai ne, mushrikai ne. To me za su yi su zama musulmai? Gashi annabi yana magana, wani jahili a gefe yana magana. Annabi ya ce qawlu la ilaha illallah la tatruku dhanban, faɗin la ilaha bai barin zunubi. Wani a gefe shi kuma yana cewa a'a, masu yawaita la ilaha illallah na ‘yan bid'a ne. Da wanne za mu ci? Wannan kalmar Kalma ce wacce ta kasance idan muna mu'amala da ita za mu samu nutsuwa a rawukanmu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani yake cewa abin da yake kawo zuciya nutsuwa, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani da Allah, abin da yake nutsar da zukatansu babu kamar ambaton Allah. Ku saurara fa ku ji, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. An tambaye manzon Allah wace irin ambato ne tafi kowace irin ambato. Manzon Allah tsira da amincin Allah tsara tabbata a gare shi ya ce, inna afdalad du'a alhamdulillah wa afdalu zikri la ilaha illallah. Mafificin zikiri shine mutum ya ce la ilaha illallah. Mafificin zikiri. Ya tabbata manzon Allah yana gaya mana falalan wannan kalma a cikin hadisin sayyidina Abdullahi, a cikin hadisin sayyidina Abi Sa'id al-Khudri. Wata rana, hadisin kudusi ne, manzon Allah yana ba da labari ya ce wata rana Annabi Musa suna munajati da Allah, domin shi Annabi Musa yana ɗaya daga cikin annabawan da yana magana da Allah direct, kamar yadda Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, ya'ni Musa alaihi salam. Annabi Musa suna magana da Allah, wata rana sai ya ce wa Allah, ya Rabbi allimni kalaman, ya Allah ka sanar da ni wata kalma mana, azkurka, wanda zan ringa ambato ka da shi, wa ad'uka bi, wanda zan ringa kiran ka da wannan kalma. Fa qala Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce masa, kul ya Musa la ilaha illallah. Ya Musa, ce da ni la ilaha illallah, kalman da zaka ringa ambato ne ya zama zikiri gare ka, kalman da zaka ringa kira na in ringa amsa maka, kawai ka ringa cewa la ilaha illallah. Annabi Musa sai ya ce, ya Rabbi, ai kullu ibadika yaquluna hadha, daga dukkanin bayanka musulmai ai suna faɗin wannan kalma. Sai Allah ya gaya masa martabar la ilaha illallah, a saninsa aka ƙara masa sani. Kamar yanzu ne in ka cewa mutum yawaita la ilaha illallah, zai ga kamar ka gaya masa abin da ya sani ne dama. Allah sai ya ce masa, law anna samawati sab'a wal ardina sab'a fi kiffa wa amirahunna ghairi. Tabbacin Allah baya sama ke, tunda ya ce wa amirahunna ghairi. Da za a ɗauko ababen da suke cikin sammai bakwai da ababen da suke cikin kasai bakwai duk a ɗaura su kan sikelin da za a auna nauyinsu. Wala ilaha illallah fi kifa, a ɗauko la ilaha illallah ita ƙwaya kaɗai, ita ɗaya tilo, a ɗaura ta ita ma sikelin ta daban. A sammai bakwai akwai Lawhul Mahfuz, akwai alkalamin kudura, akwai Baitul Izza, akwai Baitul Ma'mur, akwai aljanna da kanta a sammai bakwai ɗin take, akwai Sidratul Muntaha da sauransu, duk a ɗaura su kan sikelin auna nauyinsu da darajarsu. A kasai bakwai akwai kaburburan annabawa, akwai ɗakin Ka'aba, akwai masallacin Kudus, akwai masallacin Annabi da sauransu, duk da Kur'anin da kanta, duka a ɗaura su kan auna nauyinsu. Ita la ilaha illallah sikelin ta ita kadai. Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa, mala'at bihinna la ilaha illallah. La ilaha illallah sikelin da take kai za ta rinjayi waɗannan abubuwan gaba ɗaya, za ta cika, za ta yi nauyi fiye da waɗannan duka. Darajar la ilaha illallah ake gaya mana. Yau mai faɗin la ilaha illallah shine mushriki, shine ɗan bid'a, shine bai fahimci addini ba, shine mai zunubi a gurin wasu waɗanda suka haɗa kwakwalansu da iliminsu da abincin da suke ci duk suka cinye. To in mutum ba ya haɗi kwakwalwarsa abin da yake ciki ba, ya za a iya manta da waɗannan abubuwan gaba ɗaya? La ilaha illallah ba zikirin da ya wuce la ilaha illallah. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani yake ce mana, Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira. Ya ku waɗanda kuka imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Sai da Aisha Ummul mu'minun radiyallahu anha, matar manzon Allah, ita take cewa kana Rasulullahi yadhkurullaha ala kulli ahyani. Manzon Allah yana ambatan Allah, yana zikiri ko da wani lokaci na rayuwarsa. Waye koyar da yawaita faɗin la ilaha illallah? Manzon Allah ne. Wani mutum da ya zo gurinsa ya ce masa, ya Rasulullah, inna shara'i al-islam kad kasurat alayya, shari'o'in musulunci sun yawaita a gare ni, fa akhbirni bi shay'in atashabbas bihi, ba ni labarin wani abin da zan yi riko da ita. Kala ya ce, la yazalu lisanuka rataban min zikrillah, kar ka bar harshenka ya gushe face yana ɗanye da ambatan Allah, ma'ana ka ringa ambatan Allah, bakinka labbanka suna motsi suna ambatan Allah. La ilaha illallah. Amma yau la ilaha illallah yana ba wa wasu wahala, kamar yadda muka faɗa, sai a tahiyya ne wani yake samu ya faɗa, kuma ya iya tahiyyan kenan. Ya tabbata manzon Allah ya gaya mana cewa wanda yake faɗin la ilaha illallah a kullum so 100, ranar kiyama wannan mutum ya fi kowa farin ciki. A cikin hadisin sayyidina Abdullahi Ibn Umar alayhi salatu wassalam yake cewa man qala la ilaha illallah fi kulli yawmin mi'ata marra, duk wanda yake faɗin wannan kalmar kullum so 100, ja'a yawmal qiyama, za a zo da shi ranar kiyama gaban Allah, wa wajhuhu, fuskarsa za ta zamanto kal qamari lailatul badr, kamar wata a daren kwanansa na 14. In ka daga kanka yadda za ka ta faraƙal, to haka fuskan mutumin da yake faɗin la ilaha illallah so 100 a kullum, haka fuskarsa zai fari kal a ranar da yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, a ranar da fuskokin munafukai da kafirai zai baki wuluk a fuskokinsu. Kai ko za ka fita daban a wannan ranar, fuskar ka za ta yi haske. Saboda me? Faɗin ka la ilaha illallah da kake yi kullum so 100. Manzon Allah ya ce wala yarfa'u li ahadin amalan afdalu min amalihi illa man qala mislu qawlihi aw zada. Ba a daga wani aikin wani bawan Allah a wannan ranar, ko jihadi yayi ko sadaka yayi ko me yayi, ba za a daga wani aikinsa da ya wuce mai faɗin la ilaha illallah sau 100 nan ba, sai dai in mutumin da ya ƙara akan ɗarin. Ashe ana so mu ƙara akan ɗarin ma in son samu ne. Wannan kalmar la ilaha illallah, har yanzu manzon Allah yana ba mu martaban wannan kalmar a cikin hadisin da Imam Abu Ya'la ya rawaito. Wata rana manzon Allah yana cikin gida, sai ya ji muryar shedan. Shedan yana yawo yana cewa ahlaktun nasa bi zunubi, na halakar da mutane da yawaita zunubi, wa ahlakuni bi la ilaha illallah wal istighfar, waɗansu mutane kuma sun halakar da ni da yawaita faɗin la ilaha illallah da astaghfirullah. Kaga suwa ake nufi a nan? Suwaye suke yawaita la ilaha illallah? Ɗan ɗarika ne. Suwaye suke yawaita astaghfirullah? Ɗan ɗarika ne. Shaitan da ya ce ahlaktun nasa bi zunubi, na halakar da mutane da yawaita zunubai, wa ahlakuni, waɗansu mutane kuma sun halakar da ni da faɗin la ilaha illallah da astaghfirullah. Ashe duniyar nan yanzu ɗan ɗarika mu muke halakar da shaitan. Waɗanda ba sa wannan kalmar sosai su kuma shaitan yana halakar da su. Shaitan ya ce falamma ra'aytu zalika, a yayin da na ga waɗanda ba sa la ilaha illallah, ba sa astaghfirullah, ahlaktuhum bil ahwa. Kaji fa, ahlaktuhum bil ahwa, na halakar da su da son zuciya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinun, su a zaton su suna kan kyautata addini, suna kan daidai. Zaka ji mutum ya ce maka ni Ahlus sunna ne, amma ka dubi duk abin da yake yi din bai yi matching da a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya bar gemu dan riya, ya dangala wando dan riya, ya yi sujada doguwar sujada dan riya, ya yi karatun Fatiha daidai ya karkace ba dan Allah ba, ya kira sallah ya sa riya, ya karanta Qur'ani ya sa riya. Gashi nan waɗannan abubuwan da ake karantowa, manzon Allah ne duk yake faɗan falalan nan, amma sai ka tarar mutum baya yi kuma yana kiran kansa Ahlus sunna. Da me ake samun sunnar Manzon Allah? Ake dace da sunna? Da koyi da manzon Allah. Ba wai ka fito Ka faɗi abin da ka ga dama, ka kushe abin da ka ga dama, ka ɗaura wa kanka abin da ka ga dama, ka kai waɗanda ka ga dama wuta, ka tsarkake waɗanda ka ga dama, ba shi ba ne sunnar Manzon Allah. A'a, sunna akwai ta fi'iliya, akwai ta ƙauliya, akwai ta takririya. Abin da manzon Allah ya aiwatar, abin da ya ce ku yi, abin da ya gani bai hana ba. Sunnar annabi yana tafiya a cikin abubuwa guda uku nan ne. Annabi ya yi zikiri, ya yi, walillahi alhamdu. Dan me yasa ba ka yi to kai, inda kai Ahlus sunna ne da gaske? Sahabbai sun yi, kamar yadda ya tabbata daga cikin hadisin Imamu Muslim, Muawiya bin Abi Sufyan, irin da'irar da ake yi an yi shi a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muawiya yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu ala halqati dhikr. Manzon Allah ya fito daga gidansa, sai ya tarar da mu sahabbansa mun yi halka, da'ira, wannan round din da ake ana wazifa. Annabi da ya fito ya ce musu: "Ma ajlasakum? Me ya zaunar da ku?" Kalu, sai suka ce: "Jalasna nazkurullaha, zaman nan da muka yi zikiri muke yi." To akwai kokonto a nan? A kofan annabi an yi da'ira, ya fito ya gansu, ya ce musu: "Me ya zaunar da ku?" Kaga wannan kalmar "me ya zaunar da ku" ya koya mana ilimi da yawa a cikin wannan zancen. Ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Ashe a nan su ne suka ga ya dace su yi da'ira su yi zikirin. Ashe bai saba ba. Jalasna nazkurullaha, zikiri muke zaman nan namu, muna gode wa Allah akan ni'imar da ya mana mu musulmai. Bayan muna sallah, muna azumi, ba abin da ya kamata mu yi irin zikiri. Annabi ya ce musu: "Allah ma ajlasakum illa zaka? Tsakaninku da Allah ba abin da ya zaunar da ku sai wannan zikirin?" Dukkaninsu suka amsa masa cewa ba abin da ya zaunar da mu sai zikirin nan. A tunanin wani, annabi zai tuhume su? A'a, ba zai tuhume su ba. Annabi yaban su ma yayi, cewa yayi: "Amma inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, rantsuwan da na baku ba tuhumar ku nake ba, walakin atani Jibril, sai dai kawai ina cikin gida ne mala'ika Jibril ya zo min, fa akhbarani, ya bani labari, ya ce min anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul mala'ika, Allah madaukakin sarki yana alfahari da ku, yana nuna ku ga mala'iku, yana cewa ga bayina sun yi da'ira suna zikiri, ina alfahari da su. Ashe da'irar zikiri, ashe masu zikiri Allah yana alfahari da su. To anan iska yana wahalar da mai kaya kara aka ce. Ba abun mamaki bane dan kai baka yadda da masu zikiri ba ko dan ka kushe su. Allah yana alfahari da su. Menene abun kuma kushe a ciki? Dan ka kushe ma ai ba za ka kai labari ba. In kana tunanin za ka kushe su, a kushen za ka samu wata manufa wanda za ka kafa aƙidan da kake so, to kar ka manta fa, in sammako kai suko akan hanya suka kwana.
Gaskiya ne.
Kaga ba ka tarar da su ba. To anan wayannan hadisai suna nuna mana falala na zikiri. Wani mai nazami yake cewa: "Wa taj'alu mahabbatallahi aham, ku sanya son Allah ta wajen ambatansa ya zamanto shine abu mai mahimmanci a gurinku bayan kuna sallah kuna azumi. Min kulli ma siwahu fi dunya ulum, duk wani a cikin duniyar nan koma bayan komai, ku bar komai kawai bayan kuna sallah kuna azumi, kawai ya zamanto ba ku da wani abin da ya wuce zikiri. Fa rubba qa'ilin fulanun kad wasal lam ya'lam al-usul min aina asal." Yace usulun, zaka ji mutum yana cewa ai mu mun sadu da wato hadratul ilahiyya, mun samu yaddan Allah, mun zamanto mun yi fana'i, mun yi suluki, mun yi kaza, amma rashin samun wannan martaba ta zikiri din zai toye masa ya je ya samu abin da ake bukata. Yace usuluna fil qalbi la bil jism, mu ahlu tasawuf muna saduwa da hadratul ilahiyya ta zuciya ne ba ta gangan jiki ba. Mu da mutane duk the same thing.
Shinkafan mu kala ɗaya, ranar da take haska mu kala ɗaya, sallar mu lokaci ɗaya mu da 'yan izala duka, amma fa ta zuciya daban muke da su. Ta zuciya daban muke da su, saboda mun fuskanci inda ba su fuskanta ba. Mun samu hadra, hadratul ilahiyya, su ko ba su samu ba, sun tsaya da hadratul dunawiyya. Yace hadha huwa al-usulu inda al-qawm, zikrul ilahi babu lil wilaya. Ambaton Allah ai ita ce ƙofar da za ta kai ka ga walitaka, ka zama wali. Duk wali in ka ji wannan yaddajjen Allah ne, ya samu yaddan Allah ya zama wali, to zikiri ne kai shi. Babu wani wali da bai taba yin zikiri ba kuma ya zama wali. Fi bidayatina wa hakaza nihaya. Yace farkon mu da ƙarshen mu duka ba abin da zai haɗa mu da hadratul ilahiyya mu samu yaddan Allah irin kamar zikiri, mu ambaci Allah, yawaita la ilaha illallah. Zikrul ilahi babu lil wilaya fi bidayatina wa hakaza nihaya. Ya qaumana wa ya rijal al fikra, الذكر مفتاح لباب الحضرة. دوائر النفوس سبع فاعلم، نقطعها بالذكر والجوع افهم. Wannan mai nazamin yake cewa dukkan wani abin da kake son ka tarar na yardar Allah, ka samu saduwa da Allah, sai da zikiri. To zikirin nan shin ya takaitu ga 'yan ɗarika ne kaɗai su ringa yinsa, ko kuma umarni ne na Allah ga dukkan musulmai? Umarni ne na Allah ga dukkan musulmai. Tunda da Allah ya yi jami'i gaba ɗaya, ya yabi dukkan waɗanda zai yaba daga cikin musulmai da mummunai duka, sai aka kawo martaban da daga cikin maratib ɗin, martaban da ya zamanto a'ala, mafi ɗaukaka daga ciki, sai aka cike shi akan masu zikiri. A cikin Suratul Ahzab Allah yana ƙirga mana maratibul Islam. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati, sai ce waz zakirina Allah kathiran waz zakirati. Wannan yana nuna mana masu zikiri suna da martaba, kamar yadda ya tabbata ranar kiyama ma haka suke da martaba, a duniya ma haka suke da martaba. A raine suke a gurin 'yan duniya, a idon 'yan duniya, a idon masu kyalle-kyallen duniya, amma a gurin Allah babu maɗaukaka irin waɗanda suke ambatan Allah. Alayhi salatu wassalam yake ce mana, la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati fi wujuhihim nur. Ranar tashin alkiyama Allah zai tashi waɗansu ayari na jama'a wanda fuskarsu tana cike da haske. Yaghbituhumun nas, mutane suna kwaɗayin ina ma su ma suna cikin su. Laisu bi anbiya'a wala shuhada'a. Mimbarin da za su zauna na lu'lu'u ne, kuma ba annaba ba ne su, su kuma ba shahidai ba ne. Yanzu ka ce wa wani ranar kiyama akwai masu zama akan mimbari, zai ce a'a, babu. In ma hasada ce, in ma iliminsa ne bai je ya karanta ya gani ba, a cikin biyu ɗaya ne. To akwai mimbarin lu'ulu'un da manzon Allah ya ce za a ɗaura waɗansu ayari na jama'a su zauna a kai, fuskar su tana cike da haske. Su ba annaba ba ne, saboda manzon Allah ya san malaman zamanin nan za su zo su ce ha, ina ba annabi ba ya zauna akan mimbarin lu'ulu'u. Sai annabi ya ɗauke wannan shakkun da taraddud ɗin tun da farkon zamanin. Ya ce laisu bi anbiya, ba annaba ba ne su, wala bi shuhada, su kuma ba shahidai ba ne, ba su ma haɗu da wato shahidai ba. Da annabi ya faɗi haka, wani balarabe dama ya zo ziyara, fa hasha a arabiyyun ala rukubatayhi. Balaraban ƙauye ne, sai ya zubar da gwiwoyinsa a gaban annabi. Kaga cikin hadisin zaka gane kuma durƙuso yana da kyau. Ya zubar da gwiwoyinsa a gaban annabi, ya ce wa annabi, a ka ce akwai masu zama akan mimbarin lulu ranan da kowa yana ta kansa, yawma tubla sara'ir.
Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ranan da wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ranan da Allah yake faɗa cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah. Ranan da Allah ta'ala yake cewa wannan ranan shine yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ranan da kowa ta kansa yake. To amma a wannan ranan da idan kaga dan uwanka zaka gudu, in kaga mahaifiyarka zaka gudu, ita ma za ta gudu. Amma a ranan akwai waɗanda ba sa daga cikin wannan firgitan, ba sa daga cikin wannan razanin, ba sa daga cikin wannan yanayin. Allah zai ɗaura su kan mimbarin lu'ulu. Manzon Allah ya san akwai malaman zamani da za su zo su karyata, sai ya ce laisu bi anbiya, ba fa annaba ba ne kuma ba shahidai ba ne. To jin daɗin wannan kalma, balaraban ƙauyen da ya zo sai ya zub da gwiwoyinsa a gaban annabi ya ce siffanta mana su mu gane kamanninsu. To idan aka faɗi kamannin nan, yana daga cikin masu zikiri, yana daga cikin 'yan ɗarika ne, ko yana daga cikin waɗancan mutanen ne? A nan ne ake ganewa, a nan ake gane tsakanin mutum da mutum mutumi. Daga cikin nan ake gane Ahlus sunna na gaskiya. A wannan hadisin kuma ake gane cewa duk da gwiwoyi ka gaida babban mutum ko mahaifiyarka, kamar yadda wasu malaman zamani suke cewa ai shirka ne, sujada ne. Me ya haɗa durkuso da sujada? Manzon Allah an durkusa a gabansa, me ya zo hanawa? Dama shi abinda mara kyau ne ya zo hanawa. To inda an yi a gabansa bai hana ba, kaga min babin aula ne a yi a gaban mu kuma, tunda an yi a gabansa bai hana ba. Sannan lokacin da wannan ayan ta sauka, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Wannan ayan lokacin da ta sauka, sahabbai, Sayyidina Umar shine a gaba, suka je suka durkusa a gaban manzon Allah. Da durkuso ba kyau, annabi zai hana. Amma yau malami zai karanta maka wa annal masajida lillahi, ayan yadda fasaranta daban, shi kuma yadda ya ɗauko fahimtarsa daban. Zai ce karka durkusa wa iyayenka, kai kuma da yake ƙwaƙwalwa irin na kifi ne da kai sai ka yadda. Shi kuma in ya gama wa'azin, in ya je sai ya durkusa so kawai. Wannan masajida lillahi, kar a durkusa kowa, ka zo ka durkusa matarka lokacin da kake jima'i da ita, kai a tsaye mana. To kace kar a durkusa a kowa, durkuso haramun ne, ka durkusa a matarka, ka durkusa a shadda. An fahimci dai karatun ko? Amma kuma wai kar a durkusa a gaida iyaye, amma lokacin da zai nemi matarsa fa a durkushe yake neman matarsa, ya manta, ya manta da wa'annal masajid da ya fassara. A lokacin da zai biya bukatarsa a bayan gida fa a durkushe yake, ba tsaye ba. To malaman zamani waɗanda suka haɗa hankalinsu da abinci suka cinye, suka shiga neman duniya kawai. To balaraben da ya ce wa manzon Allah ka siffanta mana wanda za su zauna akan mimbarin lulu, annabi ya ce min qaba'ili shata, daga kabilu daban-daban ake samu su. Ai ko anan kabilunmu daban-daban ne. Wa baladi shata, ana samun su daga garuruwa daban-daban. Yajtami'una, amma an kaga sun haɗu, suna haɗuwa ne ala zikirillah, ba kan dangala wando ba. Yajtami'una ala zikirillah, suna haɗuwa ne akan ambatan Allah. Ashe zikiri yana haɗa mutane su haɗu su ringa ambatan Allah, kuma waɗannan mutane su ne yaddaddun da ranar kiyama za su zauna akan mimbarin lulu a cikin wannan fahimtar hadisin kenan. To ƴan uwa, a koma kan wannan kalmar la ilaha illallah, babu kalma irinsa. Musulmi a ce wai ba zai faɗi la ilaha illallah ba sai a tahiyarsa, abun mamaki. Kuma ana faɗan darajar musulmi yana ɗaukan kansa daidai yake da kowa. A'a, ba daidai kake da kowa ba, karka yaudari kanka. Wanda ya aiki da wanda bai aiki ba, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Hal yastawi al-khabith wat tayyib? Hal yastawi adh-dhulumatu wan nur? Hal yastawi al-a'ma wal basir? Ay la yastawi ashabun nari Ashabul janna.
وأصحاب الجنة.
Ashabul jannati humul faizun. Wanda ya aiki Irin wannan ba za ka haɗa kanka da shi ba. Don haka ‘yan uwa, ɗarika tana koyar da kusantar Allah subhanahu wata'ala. Saboda me? Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin. Ko da ka rayu shekaru 1000 ko 2000 kai a nan duniya, za ka dai tafi kabarinka. To idan ka tafi sai aikinka, wa laysa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. To don haka ɗarika tana kiran mutane ne zuwa ga kusantar Allah, ba wai neman duniya ba. Ana ba da lazimi da wazifa da zikirin da ake yi ba don komai ba fa, ana yi ne don neman lahira. Waye sakataren 'yan ɗarika a Najeriya? Babu. Ina chairman ɗin 'yan ɗarika? Babu. Ina motar da za ta wuce za ka ga an rubuta mata ɗarikatu Tijjaniya? Babu. Kamar yadda wasu suka ringa rubuta EEEE a motocinsu. Mota yana tafiya sai kaga kira yana tashi, ana neman Kur'ani, ana neman kuɗi da Kur'ani. To idan ina mamakin duk lokacin da nake magana na sha faɗa, mutanen da in suna irga ƙungiya suna haɗa da ɗarika, za su ce kamar ƙungiyoyin musulunci, kamar Izala, kamar Shi'a, kamar Tatsine da ɗan ɗarika. Kaga an haɗa mu kenan, mu kuma mai haɗa mu da ƙungiya? Ɗarika ba ƙungiya ba ne. Duk musulmin da ya buɗe idansa, ko musuluntar da shi aka yi, wanda ya musuluntar da shi din a tambaye shi asalinsa mene, zai ce shi ma ɗan ɗarika ne. Daga ƙarshe ne waɗansu suka gurbace waɗansu al'amura, suka shiga suka gurbace lamuransu, suka zamanto wani abu daban wanda ba san kansu ba, amma kowa ɗan ɗarika ne. Kamar yadda manzon Allah ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra. To kamar haka ne, ɗarika ba ƙungiya ba ce. Inda ƙungiya ce ba wannan zaman ake ba yanzu. Abu ne na kusantar Allah. Yawaita waɗannan zikiran su ne abin da ɗarika ta koyar, wanda su kuma maƙiya Allah ba sa son haka. Ku dubi yanayinmu, ku dubi yanayin addininmu, ku dubi yanayin tafiyarmu. Menene wanda 'yan ɗarika suke yi abin da ya wuce wannan a cikin koyarwar ɗarika? Sai istighfari, tuba ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Za ka ga mutum zai wayi gari, ya sake wayan gari, ya sake wayan gari, a cikin sati, a cikin wata bai da istighfari 100, kuma musulmi ne. Yana ci kalmominsa ma a majalisa kaɗai ya wuce kalma 100 a zamansa na ɗaya ma, a cikin minti 5 ma. Astaghfirullah, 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 100 ya kasa faɗa. Amma ana magana Ahlus sunna zai ce mu ne Ahlus sunna. Manzon Allah fa wanda ake son a yi koyi da shi din, shi yana da istighfari a kullum fiye da sau 100. Kaga hadisai guda biyu ne. Na farko ya ce wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmin akthara min 70 marra. Manzon Allah ko da bai rantse ba, maganarsa gaskiya ne. Ya ce wallahi ni annabi ina yin istighfari a kullum fiye da sau 70. A wata riwaya ce tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra. A wata riwaya ce innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Kaga annabi yana yin 100, mai cewa Ahlus sunna kuma istighfarin sa 15 ne. To da waye koyi? Mutum ne to in yayi sallar asuba, in aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, zai ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ba zai sake faɗan istighfari ba sai sallar azhar. A wannan yinin fa in ya faɗa sallar azhar ba zai sake faɗa ba sai sallar asar, sai sallar magariba, sai sallar isha. Salloli guda biyar, istighfari uku uku sau biyar nawa? 15. Kuma shine yake cewa wai shi Ahlus sunna ne. Ga annabin da baya yin zunubi, wanda Allah ya ba da garanti ma'asum ne mutlaq, inna fatahna laka fathan mubina Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran azima. Annabi yana istighfari sau 100. Mai cewa shi Ahlus Sunna istighfarin sa 15. Kaga ko ashe ƙarya yake, Ahlus Sunna da'awa ce a baki, bai yi koyi da annabi ba da gaske. Su waye suke yin ɗarin to? Yan ɗarikan ne wanda ake cewa yan bid'a, su ne masu yin ɗarin. Kowane ɗan adam yana da kuskure. Kullu bunu adam khata'u. Dukkan 'yan adam masu kusakure ne, a idanka, a bakinka, a tuntuban harshe za ka yi. Amma wa khairul khata'in, mafiya alkhairi daga cikin masu kuskure su ne masu neman tuba idan suka yi. Alayhi salatu wassalam yake cewa annadimu yantaziru min Allah rahma. Mai yin nadama idan yayi kuskure, to wannan mutum yana jiran rahmar Allah. Wal mu'jibu, amma mai girman kai, yantaziru al-maqta, wannan yana jiran azaban Allah ne. Wa alamu anna kulla amilin yastaqdimu ala amalihi. Ku fa sani fa cewa dukkan wani wanda yake wani aiki to zai gabata. Yanzu istighfarin ka 15, wannan nasa 100, ba mamaki yau in ya mutu shi zai iya samun rahama, kai kuma sai a barka a baya. Wala yakhruju min ad-dunya hatta yara husna amalihi wa su'a amalihi. Kuma ba zai bar mutum duniyan nan ba, kowane ɗan adam sai an nuna masa kyawawan aikinsa da munanan aikinsa. Kamar yadda Allah ya ce, faman ya'mal miskala dharratin khairan yara wa man ya'mal miskala dharratin sharran yara. Wala yakhruju min ad-dunya hatta yara husna amalihi wa su'a amalihi wa innamal a'malu bi khawatimiha. Abin lura shine da me ka cika. Shine ana son kai aikin alkhairi ka cika da shi. Mai yawaita la ilaha illallah zai zo ya cika da la ilaha illallah. Wani zakiru ne aka taba yi, kawai da safe in ya fito zai ringa bin hanya yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To irin majalisan da suke zama akan hanya, in sun gan shi za su ce ga mahaukaci. Allah da ikonsa sai wata kwalara ta zo anguwar. A wannan majalisar mutum uku ya kama kwalara. Shi ma zakirin kwalarar ya kama shi, dukkansu aka kai su asibiti. Mutum ukun nan biyu suka mutu, sai Zakiru da ɗayan suka rage. Zakiru yana kan gadon asibiti, amma me yake faɗa? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboda me? Aikin sa ne dama, ita ya saba yi. Zakiru yana faɗan wannan kalmar har ya cika da wannan kalmar. Saboda me? In ka aboci kalmar, ita ma za ta aboce ka a lokacin da kake muradinsa. Manzon Allah ya ce, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ya riga ya shiga aljanna. Annabi ya ambaci kalmar da filul madi, ya riga ya shiga. Ya ce wanda ya zama ƙarshen zancen sa la ilaha illallah a nan duniya, ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sai ya mutu, kawai dan aljanna ne, inji annabi. Zakiru da ya rasu, sai ɗayan ne ya rage, masu yi masa isti'za'i, masu yi masa izgili, ihu yake yi. ‘Yan uwansa suke ce masa, ka ce la ilaha illallah, suna laƙana masa, amma ya kasa faɗa. Sunan matarsa yake kira, Hajiya Sabuwa, sunan matar Sabuwa. Ana cewa ya faɗi la ilaha illallah, yana Sabuwa, Sabuwa, da Sabuwa ya cika. To abin da yake ranka ai dama da shi zaka cika. Shi yasa ake cewa a sa Allah da annabi a rai, kullum ake gaya mutane. In wani kuɗi ne da kuɗin, an taɓa yin wani ɗan siyasa yana ɓoye kuɗi, yana ba abokinsa ya aje, abokinsa ya accident ya mutu. Yana zuwa asibitin aka ce masa, wallahi sai dai kai haƙuri, abokinka ya mutu. Kuma bai san ina aka kai kuɗin ba, bai san a wani banki ne ba. Da ya dawo gida fa, duk abin da aka kawo masa ya ci, amarwa yake, yana bin kuɗin a zuciya. Kaga babu Allah ne, da akwai Allah fa da zai tawakkali. Ka duba irin yadda ya sa kuɗin a rai, ya mutu, amma hannunsa kafin ya mutu kai, har ya mutu hannunsa yana haka. Eh, yana kamar irgan kuɗi.
To mu mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa sauran shehunanmu, musamman Shehu Tijjani, Allah ya kara masa daraja.
Amin.
Wallahi Shehu Tijjani ya kawo duniya ci gaban da ba wanda ya kawo duniya.
Babu.
Ya zo wa mutane da abin da za su amfana ranar tashin alkiyama. Duk kushe, duk hasada, duk abin da za a yi na isti'za'i, a kushe shi, a kushe almajiransa, wannan ba zai kawo karashin ɗarikar ta Tijjaniya ba. Ɗarika sunansa wai daram daram dam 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 dam. To me ake yi wanda ya wuce wannan abin da ake yi? A yi zikirin juma'a, a yi wazifa, a yi la ilaha illallah, a yi istighfari, a yi maulidin manzon Allah, ba abin da ya wuce haka. Dan haka ƴan uwa za mu tsaya a nan. Ga manyan malamai, ga Sha'awul Fati, ga gefensa Shan Muhammad Nasiru, ga a gefe na kuma Imamu Junaidu. Ina ga irin wannan haɗuwan ba taɓa yi ba ma. Ga a baya na Shan Burhanuddin. Waɗannan dukkaninsu bamabamai ne na Wahabiyawa, wanda in aka jefo ɗaya zai rikitar. To za mu bawa, ba zai yi a ce an takaita karatun ba, sai dai Abul Fati Sani zai tofa albarkacin bakinsa, sai a zo kan Sheikh Muhammad Nasir, sai a zo kan Sheikh Burhanuddin, sai a zo kan Imamu. Dama in aka ce Imamu ya zo, sallah ya kare. Akarmakallahu, fale tafaddal. A nan za fara.
حتى آخرا.
حتى آخر ما أصلنا الكلك أولا وفي الكلك أولا.
صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, kuma muna murna da wannan gwalagwalan jawabai da muka saurara daga babban baƙonmu, wanda idan mun kira shi da gwani kawai muka yi shiru, a yankinmu na Hausa an ce wannan gwani, an san mutum ne wanda yake da alaƙa da Alƙur'ani kai tsaye, kuma littafin Allah shine babban abin da za ka yi alaƙa da shi, babu ɗaukakan da ya kai littafin Allah. To wannan da kuke ganin shi babban malami ne da ya zo mana daga ƙasan Alƙur'ani, ƙasan gabas, Maiduguri, wanda ya ziyarce mu ziyara ta Allah, wanda ya zo ya shayar da mu a wannan. Ɗazu mun je mun tari Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, ya dawo daga umara da ya je, sannan kuma da hidima na ta'aziyya na rasuwa da aka yi a gurin. Muka zo na aka ce to bari a zo na a gaisa da yan uwa, a yi abin da ake kiransa tunatarwa, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wannan jawabai da yi mana, ga manya-manyan malamai muna tare da su, dama na ga Sayyidi Muhammad Nasir, ga Shehu Junaidu, ga Shehu Burhan, Burhanuddin, wanda hujja in ji Shehu Muhammad Nasir yana kiransa da hujja. To ala iyalin Allah ya saka duk wanda ya halarci nan da alkhairi, kuma Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. A albarkacin da zan tofa kalma ɗaya ko biyu, ya yi mana magana akan falalan zikiri, wanda zikirin nan da kuke gani babu abin da ya kai shi. Duk wani wanda kaga ya zama wani abu, to ya ɗaukaka ne saboda zikiri, in dai ɗaukakan a cikin Allah ne tabaraka wa ta'ala, saboda ba ɗaukakar da ta kai kusanci da Allah. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin hadisul kursi, alhadisul kursi, yana cewa ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman wanda duk yake ambatona ne. In zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a ɓoye ni ma sai in ambace shi a ɓoye. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'in, in ya ambace ni cikin wata jama'a sai in ambace shi cikin jama'ar da tafi jama'arsa. Dan haka sai yasa Nana Aisha radiyallahu anha take ce mana kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi jami'i ahyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk halin da ka gan shi zakiru ne. Annabi yana tsaye zakiru ne shi, yana zaune zakiru ne shi, yana kwance zakiru ne shi. To kai ma haka ake so ka zamanto a gidanka. Kana zama yanzu dai kun ji kisosin da ya bayar. Shi mutum yana wato mutuwa ne akan abin da ya rayu, Almar'u ya mutu alama asha alaihi wa yub'athu alama mata alaihi. Mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu, akan kuma tashe shi a kiyama ne akan abin da ya rayu. Abin da zai baku mamaki, akwai mutumin da aka same shi a zamanin Annabi Isa. Kun san Annabi Isa yana iya rayar da matattu alayhi salam. Ana daga wannan mutumin, lokacin da aka daga wani bawan Allah Hamu, da aka daga shi, shi sai ya tashi da la ilaha illallah. Shi kuma wannan da aka daga shi, aka ce to Annabi Isa ya daga shi, ana daga shi kawai sai ya fara himari himari, jaki na jaki na jaki na jaki na. Saboda lokacin da aka kashe shi, an kashe shi yana ƙoƙarin za a sace mai jaki, yana ƙoƙarin ya tara jakin, don haka ya mutu da ƙaunan jaki. Da aka tashe shi sai ya tashi da mai kalman jaki jaki jaki. To yau yan uwa, yadda ake ta gaya wa mutane kullum bid'a, shirka, kaza kaza, idan mutum bai yi wasa ba, Allah ya kiyaye, ba fata muke wa duk musulmai ba, ba fata muke duk musulmi ba, amma bai wasa ba sai ga ya tashi yana kafiri mushriki dan bid'a, kafiri mushriki. Kai kuma kana tashi sai kana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai ka san ba sai an ce maka wannan ga makomansa ba, wannan ga makomansa, kowa ya san makomansa. Dan haka mu riƙe la ilaha illallah nan. Kuma su mutanen nan da zaka ji suna faɗa cewa la ilaha illallah annabi ba, dan kwanan nan kun ga akwai malamin su da ya fito a giyar Argungu, ya fito ya ce kalmar la ilaha illallah ta yan dariƙa ce. Ya ce an ce waye masu yawan la ilaha illallah, Bello Yabo, afuwan, Allah ya saka da alkhairi, Bello Yabo. Abin da ya faɗa ya ce la ilaha illallah ta yan dariƙa ce, amma sai yana ta kaucewa, amma ba aiki da ita kuma wai yana gurin su. Amma mu faɗan to a je mu je wa annabi a yi hukunci. Duk gurin da kaga annabi ya kwadaitar a la ilaha illallah, ba yanda annabi ya ce a yi aiki da la ilaha illallah ko so ɗaya. Ba cewa ake kana aiki da ita ba, amma a hadisin annabi magana ɗaya yake yi kawai, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, wanda ƙarshen maganansa, man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah, haka annabi yake faɗa. Amma na da yana aksiru min qawli la ilaha illallah, ku yawaita faɗan la ilaha illallah. To ba cewa ake kar a yi aiki ba, a yi aiki, a yi aiki, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi aiki. Amma kar ka fake da cewa wai kai za ka yi aiki sai ka canza wa annabi magana. Domin in ka lura dan uwa, annabi ya riga ya maka hukunci tun kafin a je lahira. Ya faɗa ya ce la yudkhilu ahadan minkum amaluhul janna wala ana illa bi rahmatillah, au kama qala mimma hadha ma'anahu. Ba wani wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Kar ka ɗauka mu a nan ai aiki muke yi, aiki, aikin ka zai kai ka aljanna. Ana zuwa hisabi ɗaya za a maka ka tafi wuta. Kuma mu mun riga mun sani aikin nan da kake ta kira a zuwa ya aiki, duk mun sani dukkan mu bayi ne masu sabo. Ina saban Allah, kana saban Allah, kowa yana sabo. Kar ka zo ka fake mun wani aiki, aiki ina aikin naka da ne ka bi ni? Dukkan mu muna saban Allah. To amma akwai wata rahama tana nan, mu gyara kar mu saban Allah, amma mu daure akan zikiri, mu ta zikiri. Sai sa daga ƙarshe, abubuwan Shobrani ya ce minti 3, amma ga wannan hadisin zan karanta shi wanda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Zarri radiyallahu anhu, wanda ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa na'im. Na zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci, alaihi sawbun abyad, manzo Allah ya sa wani farin tufafi. Summa ataituhu fa iza huwa na'imun, summa ataituhu wa qad istayqadha fajalastu ilayhi. Da na ƙara dawowa karo na uku sai na samu manzo Allah ya farka, sai na zauna a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai fa qala, annabi sai ya ce to kuje, ma min abdin, ba wani bawa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙala da zai ce, annabi bai ce amila ba da zai yi aiki, ƙala da zai ce, annabi ya ce ba wani bawa da zai ce la ilaha illallah thumma mata ala zalika, yi ta cewa la ilaha illallah har ya mutu a haka, illa da khalal jannata, face wannan bawan ya shiga aljanna. Amma gama da fili mali ba sai ya dukulul jannata ba, annabi ya ce illa da khalal jannata, face wannan bawan ya shiga aljanna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Zarr radiyallahu anhu yake cewa wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in saraka, ya rasulullahi, ko da yayi zina ko da yayi sata. Aha, ba kai kana batun aiki ba, kuna cewa la ilaha illallah ba ku aiki. Annabi ya ce to ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, amma wa in zana wa in saraka, ko ya je yayi zina ko ya je yayi sata. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, inda ya ce la ilaha illallah. Sai ya ji abin ya mai nauyi, sai shi Wa in zana wa in saraka, annabi ko yayi zina yayi sata, annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi sata, in ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. Kai bai fa isha Abu Zarri ba, sai ya ƙara cewa annabi tambaya fa ni nake yi na wato abin da nake so in ji, wa in zana wa in saraka, yanzu ya rasulullahi ko yayi zina ko yayi sata in ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna? Annabi sai ya ce kai, wa in zana wa in saraka ala ragmi anfi Abi Zarri, ko yayi sata ko yayi zina, ala ragmi anfi Abi Zarri, bisa turmuzancin Abu Zarri, ko baka so sai ya shiga aljanna. Hadisi a cikin Sahihu Muslim, a cikin Sahihu Muslim. To abin da muke so mu faɗa yan uwa, muna dama aiki muka an san namu ne. Ai me aikin? Ai daga yadda ka zo ka ganni ina la ilaha illallah, la ilaha illallah, ai baka isa ka ce ba aiki nake ba, aiki ne. In kuma ka ce kana yin laifi, sai in ce kai ma a je a bankaɗo matanka kawai a yi interview da ita, in ta fara faɗan laifinka ba za ka sha ba. Ai kar mu ce a kar mu zama wani ma dan tabora an ce a interview da matansa. Da haka abin da muke faɗa, a yi aiki, wa qul malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ayi aiki, ayi aiki, ayi aiki. Muna daɗa jaddadawa, ayi aiki, ayi sallah, ayi azumi, ayi zakka, ayi gaskiya, a riƙe ibadu kam kam kam. Amma iyaka ka ji a ranka sallar ka za ta saka aljanna, daga ran da ka ji haka a ranar ne ka sayi tiket din jahannama. Wallahi a ranar ka sayi tiket din jahannama, kana ji ita za ta kai ka. Ka yi kawai, Ubangiji ya ce ka yi. Kamar na sai da tuna Rabi'a Adawiya ne, wani ba Allah ya tambaye ta ya ce wai wani a bari sai na gama karam kalla. Sai da Rabi'atul Adawiya yanzu, sai da Rabi'atul Adawiya, wani ba Allah ya tambaye ta ya ce kai kina cewa baki bautawa Allah dan wutansa ko dan aljannansa? Sai ta ce haba bawan Allah, wannan abu ne mai sauƙi. Yanzu kana ganin Allah bai yi wuta ba, bai yi aljanna ba, bai cancanta ka bauta mai ba dan shine Ubangijinka? Ya cancanta ko bai cancanta ba? Ya cancanta. Ko ba wuta ko ba aljanna, Allah ya cancanta a bauta mai, a bauta mai. Amma daga ran da ka ji wallahi ni sallah na ne za ta kai ni aljanna, ba wani na yi kawai sai an kai ni, to a ka faɗi, ai ka dawo malam, back to square zero, za ka tafi wuta mubasharatan wannan. Amma ku roƙi Allah rahamarsa. Laifin nan muna ɗan tabawa, kana tabawa karam kalla, duka dai mu haɗu mu yi wa wa'azi wa kanmu dai mu daina. Amma mu ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ba ku an sare ha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ya raya mu ala ilaha illallah, ya kashe mu ala ilaha illallah, ya tashe mu da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Da farko kamar kullum muna tunatar da juna godiya wa Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani irin falala da Ubangiji ya yi mana kamar ya zamto mun samu ta'arrufi da junanmu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Yayi mana wannan ne domin mu san juna, sai Allah ya sa mu sanayyar junanmu an haɗu ne a cikin hidimar Allah da hidimar Annabi Muhammadu. Ya ishe mu ishara, babban bako da ya zo mana A wannan lokaci Sheikh Gwani Ali Ibnu Sheikh Gwani Sale Ibnu Sheikh Gwani Ibnu Sheikh Gwani, wanda suke da rawanin kambun gwani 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 na Qur'ani, tarihin sanin farkonsa zai fi maka sauƙi akan tarihin sanin yau a kansa. Wanda wannan zumunci kamar yadda kuka gani za ku gama cikin nishaɗi, cikin annashawa, cikin dariya, cikin farin ciki, dukkaninmu nan umman wahidan wa aban wahidan, saboda abin da ya haife mu shine zikiri, abin da ya haife mu shine mene? Ƙaunar Allah. Wannan alaka da aka samu cikin Allah a irin zaman da aka yi a yau, abin da ya tofa mana na albarkacin bakinsa kowa ya ji, wanda jawabi ne ya yi mana allura, ya ce sunan karatun da ya yi, ya yi saƙo ne ba ga mu iya mu sufaye 'yan ɗariƙa ba, a hatta wahabiyawa in izala an musu saƙo, saboda la ilaha illallah namu ne duka, amma in sun bar mana mun karɓa. Kamar yadda shi da kansa ɗaya daga cikin malamansu da ya tashi a satin nan, wanda Shawar Fati ya ishara gare shi, yake cewa in an ce la ilaha illallah da Allah suwa suka yi, sai aka ce musulmi, sai ce a ba musulmi ba, ku faɗi suwa suka yi, sai aka ce ɗariƙa ce 'yan Tijjaniya, 'yan Tijjaniya suke la ilaha illallah. Ya ce in kun ga dama ku ban musu, ya ce amma ku yi iya ƙoƙari ku ƙwace. Ya ce ku kuma da an ce suwaye suke da gemu sai a ce mu. Wallahi da kansa ya ce, amma fa shi da kansa fa ya sani in ya dubi gemun ya dubi gemun su ya san namu ya fi nasu tsari. In dai kawai ana nufin zallan tsayin gemu ne, to sun ba su ma sun san bunsuru ba su kashi ba. In kuma an cire na bunsuru an san irin na inyamuran da suke bakin ruwa ɗin nan, wani gemunsa za ka ga har ya rufe fuskansa yadda ka san ganye fala-fala, ko ba haka ba ne? Amma na nufin gemu irin ta kamala, gemu irin ta sunnan manzon Allah. Shi ya ce idan mu an bar mu da gemu, mu mun ba su da la ilaha illallah. Me ya hukuncin gemu a musulunci in bai ƙarƙashin la ilaha illallah? Gemun banza, ko ba haka ba ne ba? Ashe wannan sako shagwani da ya karatun nan ya kira 'yan izala ne da su zo, da wahabiyawa da 'yan shi'a da 'yan kowane firka wanda ba a musu tambari da faɗin la ilaha illallah ba, su ƙara ƙarfafa faɗin la ilaha illallah, su ƙara ƙarfafa faɗin la ilaha illallah. Mu ma kan mai ɗariƙa an kira mu da mene? Mu ƙara ƙarfafa faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan sai na tuna ayan nan na Ubangiji da yake faɗin cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah ko wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ina laifin wanda ya ce maka ka zo ka ce la ilaha illallah? Ina laifi? Ko shi din ne ya ce zo ka la ilaha illallah ya kaki? Saka ɗan uwa ku sani wa'innan irin wannan zamani ne da ya faru wanda dole mu ya kamata mu mai da hankalin mu jikin mu. Yanzu da muka ji hadisin Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari wanda manzo Allah ya ce mai la ilaha illallah wallahi ko da da sharadin zina ko da da sharadin sata sai ya shiga aljanna. Ko fa sai ya shiga aljanna yanzu manzo Allah sai ya shiga, kai ba ma sai ya shiga ba, ya shiga aljanna. Wannan ba manzo Allah yana isharan aje a yi tamasha a ba ne. Dan wallahi wani in ya riƙe wannan nasin ya kalla da kyau zai ce to shikenan karatu ai an gama.
A ji a yi baɗala.
Wo shi musulunci ya tafiya da wani abu ne, akwai babin raja'i wanda za a ja ka, akwai babin khaufi yanzu za a khawwafar da kai, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu.
Subhanallah.
Allah yana iya yin bonanza, to in Allah ya dama sai ya tara mutum 1000 ya musu kai baka ciki. Subhanallah.
Allah ya kiyaye.
To ka san kana ciki, to wannan yasa wannan tsoron zaka ga ake son mutum ya ta aiki. Ni ba komai zan ce ba, duk jawaban da gwani yayi Sheikh Junaid wanda shi yayi gabatarwa a Imamu Da'ifa kenan ko Imamu Da'ifa as-Sufiyya, ga nan kuma Sheikh Burhanuddin Hujjatul Islam, ga nan Asad al-Faida Sheikh Abdul Fatih Afani At-Tijani, ga kuma manya-manyan malamai.
A wannan suna ne wanda ya mana girma mu a mu a almajiran.
Ba ka son ka taimaki sunna ne?
Allah ya sa mu taimake ta.
Nasiru Sunna ka an sa kawai a karatu.
Allah ya sa mu taimaki sunna. Ga iyayenmu nan suna zaune da manya-manyan malamanmu, wanda idan na ce zan yi ta ambatan sunan kowa to zai zamto mun kura lokaci, musamman ga ɗan uwa Hanafi, wanda shi ma ya taso daga waje mai nisa, ya kasance tare da mu a wannan waje, kuma yau ta yi daidai da lokacin da ake maulidin haihuwar Maulan Shehu Tijjani. Kuma jadirin bin dhikri, wajibi ya kamata a ce mu dai mu ambaci Shehu Tijjani, ba wai ko da baɗin sunna ba, mu ko domin shi ne ubanmu na ruhi, wanda in mun yaka babu laifi, ko ba haka bane? Idan wani ya ji muna cewa yau an haifi Shehu Tijjani, sai ce kun je bid'a, mahaukaci ne shi. Sai ka baka ce sai na ce maka Allah ba ma sunna ko bid'a bane, kawai ubana ne na ruhi na ambaci sunansa, ko da kana kaga zai tafi ce ba ruwa na. Min usul islami mar'i tarku ma la ya'ni. Za mu haɗu daga wannan rana za mu yi ta labarai akan Shehu Tijjani. Kar ba ruwanka da sunna ko bid'a a cikinsa. Kamar yadda za ka iya ka zauna haka kawai a maka lissafin kuɗi ba naka ba, a lissafa maka ɗaya bayan ɗaya, kai kana jin labarin kuɗi zuciyar kai na sanyi, ko ba haka bane? Saboda me yasa? Yana biya ma bukata ko? To mu Shehu Tijjani ya biya mana bukata dan ya sada mu da Annabi Muhammad. Kuma za mu yi ta yin hiransa, muna da karatukan da za mu yi ta yi bana akan Shehu Tijjani, domin mutane su san cewa Shehu Tijjani ba wai irin sakau bane kawai daga cikin mutane da ake kallo. Don wasu daga an tashi magana kuma Shehu Tijjani kaza, to Shehu Tijjani ba abokin wasan su bane. Kuma mu kanmu muna neman albarkacinsa ne, ɗaya ne daga cikin jikokin Sayyidatuna Fatima alaihi salam. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da Sheikh Gwani gida lafiya, wanda gaskiya ɗaya ne daga cikin mujtahidai na kankantan shekaru a Maiduguri aka ɗora mai rawanin gwani na kankantan shekaru. Duk da kuna ganin sa hakan nan shekarun sa ya ruɓanya nawa, amma kafin ya kai shekaru na aka mai rawani na gwani. Idan ka shiga Maiduguri, wata ran mun fita tafiya da shi, mun yi tafiya kai kilomita 3, duk yadda muka wuce yin ce gwani gwani, ai na ce to gwani ni fa gwangwani ne kai, ai kai gwani za ka yadda za a yi ni ka ɗaga min gilashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, kun ji yadda aka yi farin ilmomi wanda fa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabiran ga Sheikh Algoni Ibn Algoni Najilul Gwanaye ya yi yayyafin ulumu, wanda wasu ulumu din ulumu ne na zukata, ba ulumu ba ne na da fatiru.
Ibn Al-Goni.
Allah ya saka maka da alkhairi, yadda ka zo lafiya Allah ya maida ka lafiya, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da ka ba mu. Sannan mun samu ta'aliqat daga bakin samarukan faida, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi ba'da salat. A mazajen da fitiyatun bayyatu ala fi'il khairi hamida subuhu amrahum wal masaru, samarin da a ko'ina hadisin su ake yi, kawai labarin su ake yi, ana zancen su ne sabila da yadda suka sadaukar da rayuwa da lokaci da komai. Suna da lokacin da za su shiga kasuwa su zamo manya-manyan attajirai, amma suka dakatar suka bayar da lokacinsu. Inna Allah ashtara minal mu'minina amwalahum ko anfusahum ne wa amwalahum bi anna lahumul janna. To sun sayar da kansu domin neman yardan Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Ashek Abul Fatih Sani Attijani Asadul Faida, idafatan ga Ashek Muhammad Nasir Nasiruddin An-Nigeria, Naqidu Nasiruddin Al-Albani, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma min wara ga Sheikh Muhammad Burhanuddin Hujjatul Islam, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ni ba wani ta'aliki zan yi ba, sabila da wato idan nace zan yi ta'aliki din dole dan shiga cikin wahamu da haira, dan zamo mutakhabbidi.
Kama can in kama nan, sabila da wato wanda ya tsinci kansa a gaban raƙumin ruwa, to yaya zai yi? Wanda raƙumin ruwa ya ɗauke shi bai san yadda zai cilla kansa ba, ko bai san yadda zai samu kansa ba.
Yana da buƙatar tuta sama.
Eh, wa hababu jiryalin yukalkilu saqa amludin biha fahamu zawaibi. To waɗannan su ne wato hababu jiryalin, Allah ya saka musu da alkhairi. An yi bayani akan zikiri da kuma yadda zikiri yake. Ni kawai kalma ɗaya zan faɗa. Allah Ubangiji ya ce fazkuruni fazkuruni azkurukum washkuruni, ku ambace ni, ni ma sai na ambace ku. Ku gode min, kada ku kafirce min. To wannan cewa da Allah ya yi fazkuruni azkurkum din ya ishe mu riba. Kana ce Allah, Allah zai ambace kai ce wane na. Yasa Allah ya ce wanda ya zo min yana tafiya, zan zo masa ina sauri. Ko wanda ya kusance ni, man taqarraba ilayya zira'an shibran, ko taqarrabtu ilayhi zira'an, wa man taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, ko wa man atani yamshi ataituhu muharwilan. To haka Allah ya ce in ka zo masa daidai da taki, Allah Ubangiji zai ninninka abin da ka zo masa da shi. Ma'ana kana ikibali ga Ubangiji, Allah Ubangiji zai fuskanci ka. Shine fazkuruni din azkurukum. Ka ce Allah, Allah kuma sai ya ambace ka. Qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Idan ka ce Allah, ka rabi da kowa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce cikin alhadisul qudsi, ana jalisu man zakarani. Manzon Allah ya ce a cikin alhadisul qudsi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi. To lallai ni zikiri, kuma kalman da zaka riƙe shi ne zikiri yana da manufa. Zikirin da zaka je ka yi ta yi zuciyarka bai gyaru ba, wannan zikiri bai ba da fa'ida ba. Zikiri kana hasada, zikiri kana annamimanci, zikiri kana cin naman mutane, zikiri kana yada munafurci tsakanin al'umma, zikirin da bai kawar da munanan ahqadu na zuciya ba, to wannan zikirin bai ba da tasiri ba. Menene amfanin dukiyar da mutum ba zai amfana da shi a duniya ba, yayi ta tarawa, ko ba haka ba? Bai da amfani. Kamar sani safwanin, kamar sani safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. To ma dama zaka na zikiri kana da munanan ahqadu a zuciyanka, da alkashku da alhikidu da almakru da addasu da irin munanan cututtukan nan na zuciya, wallahi zikirin bai maka amfani ba. Amma ka ambaci Allah zuciyanka ya gyaru. Li kulli shay'in siqalatun wa siqalatul qalbi zikrullahi. To zuciyanka nan ya gogu ka zama na Allah. Wannan shine abin da ake nema. Allah ya saka magwani da alkhairi. Zan yi maza maza na mayar da abin magana zuwa ga Burhanuddin wa Hujjatul Islam domin ya yi mana ta'aliki ya khattama mana. Ga dan uwa Sayyidi Tijjani Hanafi da ya zo daga Potiskum, ga dan uwa Al-Imam Shafi'i Al-Hadara, Al-Hadaratul Hubbiyya, ko wanda shi ma ya karanta mana diwanin Maulana Sahibul Waqti. Ga iyayenmu nan wanda suke zaune, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu. Li kullin ila sha'awil ula harakatu, walakin azizun fir rijali sabatu.
Man kada nahbahu
Wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, ni mai masaukin baki ne koyaushe aka irin wannan.
Akara kallama baki bane. Kai ne shugaban zama.
Abubuwa a hane ne.
Ra'isul jalasa.
Wai shi Nasir ya cinci ne shugaban zama. Ina kafaɗuna da zan iya ɗaukan wayannan jami'in ulama, wayannan kana ganin su manya-manyan malamai. A Shehu Junaid, wayannan jindana lahumul galibun, ga Shehu Muhammad Nasir, Nasir sunnati wa ɗariƙati wal faidati at-tijaniyati kuma. Sannan ga shi Abul Fati Sani at-Tijani, zakin faila, ga kuma shi gwani, Gwani Ali Ibnu Gwani Salih Ibnu Gwani Ibnu Gwani Ibnu Gwanaye, kamar yadda Shehu Junaidu ya faɗa. A Shehu Gwani jarumi ne matuƙa, kuma an haɗu ne akan soyayyan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya sa dukan mu malaman nan muka taru domin mu ji irin abubuwan da ya zo mana da shi. Sun yaƙi wahabiyanci a Borno sanda suka binne ta a cikin ƙasa, kuma
Ni ake walima yanzu.
Har gane na zuwa.
yawa har Ghana, Chadi, kuma sun yaƙi ma wato 'ya'yan wahabiyawa wanda suka fito suka fi su zafi, ba yana kama sunansu ba, 'yan boko halal masu riƙe manyan bindiga.
In boko haram.
Allah ya shirye su.
Amin.
Ni babu wani abu da zan ɗora kai, gashi gwani ya zaɓa mana maudu'i mai kyau, sai ya ɗauko akan maganar zikiri. Biya da annabi ya ce afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah.
Yawancin zuwan gwani nan ba.
Abu mafificin duk abin da na faɗa, in ji annabi, da annabawan da suka wuce kafina ma shi tace la ilaha illallah.
To bari mana ka ƙara mun nan
Kaga ashe babu wata abin da ya fi la ilaha illallah. Kuma duk hadisan nan da ya kawo da malama da suka yi taliki, duk sifofin ya taru akan mu ne. Sannan annabi na cewa jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Kowa mu musulmi ya dinga sabunta imaninsa da yawan faɗin la ilaha illallah. Tabiya da baka sani a hira ko ka faɗi wata kalma da ka bar musulunci ba. To kaga mu duk an mana wannan tarbiyya. Tabiya haka Allah ya saka masa da alkhairi. Cikin bakin mu akwai Sayyidi Ahmad Al-Hanafi da Shehu Junaidu ambata, wanda ya zo daga Yobe. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ga Alhaji Husaini na Alhaji Siyaka Jibirin, tare da girma amma ya tsaya sai ya ji wannan abubuwa. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. Ga limamin mu Sayyidi Malam Imam Suleiman dan Maulan Musha Abdulmumin Jirgi. Akwai Sayyidi Ali Harazimi, muqaddam wannan zawiya namu, dan Maulan Musha Muhammad Amin Malam Goje, da Sayyidi Al-Mustafa, shi ma dan Shehu Muhammad Abdulmumin Jirgi. Ni gaskiya amun afuwa, tunda an yi maudu'in akan zikiri ne, to ni ina so gaskiya dan saka zikiri na minti 2, sai a yi addu'a sai mu tashi. Taimaka mana da amshi a dan yi zikiri wanda na ga dan maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shine Shehu Baba Lamin, yakan yawanta wannan zikiri, kuma Shehu Abdulhadi ma in ya zo yakan saka mana irin wannan zikiri. Sai a dan taimaka mana da amshi uku dami, shikenan sai mu yi addu'a. Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allahu la ilaha illallah, Allahu
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Rahmanu la ilaha illallah, Rahimu la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Maliku la ilaha illallah, Quddus la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Azizu la ilaha illallah, Jabbaru la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah Biya bukatun mu na alkhairi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما.